Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya kai ziyarar ban girma ga tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan a Abuja. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar GCON ya kai wa tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ziyarar ta ban girma a gidansa da ke birnin tarayya Abuja. Majiyoyin sun bayyana cewa ziyarar ta mayar da hankali kan batutuwan ci gaban ƙasa da sauran muhimman al'amura da suka shafi zaman lafiya, haɗin kai da makoman Najeriya. A wani hannu kuma ku ji tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP Kola Ologbondiyan ya fice daga jam'iyyar. Kola Ologbondiyan, tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa, ya yi murabus daga jam'iyyar. A cikin wasikar da ya aike wa shugaban jam'iyyar a mazaɓarsa Oke Koko Ward 9, Ward 9 a ƙaramar hukumar Kabba Bunu a jihar Kogi, ya bayyana aniyarsa ta barin jam'iyyar adawa ba tare da bayyana takamaiman dalilin yanke wannan shawara ba. PDP na ci gaba da fama da rikicin cikin gida wadda ya janyo ficewar wasu membobinta da dama. Bayan murabus ɗinsa daga PDP, ana sa ran Ologbondiyan zai shiga jam'iyyar ADC, wata gamayyar jam'iyyun adawa da aka fa a watan Yuni. To ma sauraro, ko kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.